Mai tambaya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, Allah ya kare mu baki ɗaya. Ya ce tambaya ta ita ce, matar aure ce ta ce mijinta ya sake ta saki uku daban-daban har sau uku, amma ba shaida ba takarda. Dan Allah malam a taimaka a yi musu bayani dan suna sauraron ka. To idan abin da ake nufi saki uku daban-daban, ana nufin a lokaci ɗaya. Misali ya ce na sake ki, na sake ki, na sake ki, kaga kalmomin daban-daban sau uku amma a lokaci ɗaya, to duk saki ɗaya ne wannan. In bai taɓa sakinta ba a baya, wannan ne na farko, to yanzu ya yi mata saki ɗaya. Idan kuma da ya taɓa sakinta ya mai da ita, yanzu kuma ya zo ya mata saki irin wannan, na sake ki, na sake ki, na sake ki sau uku a lokaci ɗaya, to yanzu na biyu kenan. In kuma ya taɓa mata biyu, yanzu ya zo ya yi irin wannan, to yanzu shine cikon na ukun. Amma in yanzu ya fara kawai ya ce mata na sake ki, na sake ki, na sake ki, ya faɗa sau uku, to har yanzu dai saki ɗaya ya mata. Saboda a ƙa'ida idan ka ce ka saki mace baka kuma dawo da ita ba, to ai yanzu sakakkiya ce, ba matarka ba ce. In ka sake faɗa kalmar dai baya ka ƙarfafa, saboda ai sai kana da ikon aurenta ko tana ƙarƙashin aurenka sannan kake iya me sakinta. Duk wanda kaji an ce an sake shi da a ɗaure yake, amma sakakke dama ana sakarsa ne. Yawwa, ya ce na sake ki, to an ji yanzu saki ɗaya. Ya sake cewa na sake ki, to ai dama wancan ne, ai bai dawo da ita ba. Bahaushe ya ce duk wanda kaji an ce ya miƙe da a zaune yake. Shi yasa ma yake cewa ikon Allah wai na kwance ya faɗi. To ta yaya za na kwance ya faɗi? Ai babu. So a fahimci wannan da kyau. Haka nan ko caye na sake ki saki uku a kalma ɗaya a lokaci ɗaya, to saki ɗaya ne. In dai bai taɓa mata wani sakin ba, wannan ne ya fara, to wannan ɗaya ne. In ma ya taɓa mata da ɗaya, ya ce na sake ki saki uku yanzu, wannan dai kalmar da ya faɗa ɗaya ce. Ina ba ta an gane. To Allah ya sa mun gane, in kuma ba a gane ba sai a sake tambaya ta gobe ma muna da darasi. Sannan sai ta ce dan Allah malam a taimaka a yi wa maza nasiha akan ɗaukar haƙƙin ‘ya'yansu, ciyar da su da ilmantar da su. Wannan muna faɗa kullum muna nanatawa. Wannan shine mafi girman sharrin da muke ciki yanzu. Wallahi wannan abin da wannan baiwa Allah ta ce a nasiha kansa, wallahi shine mafi girman sharrin da muke ciki a yanzu. Rashin ɗaukar ɗawainiyar ‘ya'ya da iyali da wasu da yawa daga cikin maza suke yi, sai dai su haifa siyar, sai dai su tara iyalin ba sa kula da su. To wannan shine mafi sharrin yanayin da muke ciki. Domin duk wani lalata da ka sani, wannan shine ƙofarsa na farko. Yau yara 'yan daba da ake samu wanda ba wanda ya isa ya tsawatar da su, wannan ce ta ba da dama. Yau jagaliyanci na siyasa na rashin ganin girman mutane, wannan ne ya ba da dama. Ɗa ne an haife shi an sake shi, shi ya yi alkafurarsa ya kafe da kafafuwansa, babu magana kulawar iyaye. To kuma yaushe za su zo su ce masa bari ya bari? Kuma abin da zai baka takaici, ba ma 'ya'ya maza ba, 'ya'ya mata ma irin wannan tarbiyya ake musu. Na taɓa ganin cikin irin yaran nan fitsararru na TikTok take cewa wai da kuke cewa iyayenmu su yi mana faɗa, mu fa muke ci da su, ya za su yi mana faɗa? Wannan iskancin da kuke ganin muna yi, su suke amfana da iskancin. Mu je mu karuwanci mu kawo musu abinci, mu karuwanci mu kawo musu kuɗi, to ta yaya za su hana mu? Ta ce babu wata yarinya da take wannan iskancin a TikTok face ita take ɗaukar nauyin iyayenta. Da wacce zaka ga ita ta gina musu gida, sai ita wacce zaka ga da karuwancin ta kai su aikin haji ko umra ko makamancin haka. Da haka su a wajen su ƴar albarka ce ma, alhalin tana cutar da al'umma. Shi yasa zaka ga sau da dama idan an musu magana sai su ce ai su iyayensu suna sa musu albarka, da haka dan wani ma ya zage su sai me? To kuma albarkar da iyayen tasu suke sa musu, wannan fata aikin barnar suke sa musu albarkar akanta. Saboda tsabar mutuwar zuciya, ba su yi musu tarbiyya ba, ba su ɗauki ɗawainiyarsu ba, sai da suka girma suka iskance suka sai da mutuncin kansu suka samo kuɗi suka ba su, su kuma suke cewa ku je Allah ya muku albarka. To wannan yana daga cikin sharrin yanayin da muke ciki. A da a ƙasar Hausa, uba Idan bai san hanyar da ɗansa yake samun kuɗi ba, in ya kawo ya bashi abin duniya baya karɓa, saboda tarbiyya. Wannan ɗa namiji ma kenan, ballantana ƴa mace, ballantana ƴa mace. To shi yasa gyaruwar al'amuranmu sai mun dawo gidajenmu, domin daga nan ne al'amuran suka fara ɓaci, daga nan ne suka fara lalacewa. Domin ƙa'ida sai ka yadda abinka ne wani yake ɗauka, amma in ka kiyaye kayanka ka kula da shi, wa zai ɗauka ma? Sai da aka saki 'ya'ya aka bar su a iska, sannan masu sai da ƙwaya suka ɗiba, mugayen 'yan siyasa suka ɗiba, fajiran mutane suka ɗiba. To shikenan sai 'ya'yan suka zo suka fi ƙarfin kowa, suka damu kowa. Yau sai kaga yara suna yin abu a garinsu inda aka haifi iyayensu ba masu ba, amma kamar ruwan sama aka yi suka faɗo. Ba kunyar Allah, ba kunyar annabi, ba kunyar addini, ba kunyar al'umma, ba kunyar kowa. Ba komai ya ja wannan ba, sakacin iyaye ne. Da haka dukkanin wani uba ya sani Allah sai ya tambaye shi akan 'ya'yan da ya bashi. Kai ba 'ya'ya ba, hatta matanka wallahi sai an tambaye ka game da su. Kuma kar ka ɗauka tambaya ta sama-sama, tambaya ta keke da keke za a yi maka. Yau a cikinmu masu ɗan gwanda-gwanda wai su ne waɗanda ake cin abinci a gidajensu, suna kawo abinci. Ba maganar an yi sallah a gidansa, oho, ba dai na bata abinci ba. Ba maganar ɗansa ya yi sallah, oho, ba dai na bashi abinci ba. Shi wannan mai ɗan gwanda-gwanda ne, ai mai kula da iyali ne, saboda yana kawo tuwo. To kawo tuwo ba shine kaɗai kula da iyali ba, bal kula da sallah ya fi kawo tuwo muhimmanci. Kula da addini da tarbiyya ya fi kula da ciki. To amma dan an san ɗan adam dole sai ya ci ne, shi yasa aka haɗa maka kai masa biyin. Amma Ubangiji caye wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ka umarci iyalanka da sallah, kai ma ka dage a kanta. Sai Allah ya ce la nas'aluka rizqan, ba za mu tambaye ka arziki ba, nahnu narzuquka, dan mun san mu muke azurta ka. Amma wal aqibatu littaqwa, ka sani kyakkyawan makoma fa ta masu tsoron Allah ce. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Ya ku waɗanda suka imani, ku tsare kanku da iyalanku daga shiga wuta. Kai dai a matsayinka na mai hankali ka san wutan nan, ko da iya ta duniya ka sani baka san ta lahira ba, to ta lahira ta fi ta duniya. Ta duniyar za ta nuna maka lallai ta lahira ba ta wasa ba ce. To in kwa kana tsoron wuta kuma kana gudunta, to irin wannan ake so kai wa iyalanka, ka tsorace musu kuma ka guje musu ita. Duk abin da ka san za ka yi kar Allah ya sa ka a wuta, to irinsa ake so ka tirsasa iyalanka su yi su ma don kar su shiga wuta. In baka sa su ba, ko kai kayi naka, in ka je lahira akwai matsala. Idan ka je lahira yanzu Allah zai tambaye ka ya iyalan da muka baka. Baka cewa ai ni Allah na yi sallah, sai ya ce to matarka fa, ƴaƴanka fa. An gaya maka duk yadda zaka koyar da su. Da haka dole ne mu koma mu yi wa kanmu da kanmu adalci. Iyayen yau sun zalunci 'ya'yansu, mafi yawansu, ba duka ba. Ba su yi wa 'ya'yansu irin tarbiyyar da su aka yi musu ba. Wallahi ni na tabbatar da duk uba da zai koma ya yi wa 'ya'yansa irin tarbiyyar da aka yi masa, da 'ya'yansa sun shiryu, in dai shi ɗin shiryayye ne. Ka duba ka ga kai yaya iyayenka suka yi. In kai abin duka suna ƙyale ka? Suna dukan ka. Wannan dukan kiyayya ce ko soyayya ce? Sun barka kana yawo kara gararan ba a gari? Ba su barka ba. Iyayenka ba sa bari su yi bacci sai sun tabbatar kana cikin gida, sun tabbatar sun kulle ƙofa da kai. Kai yau kana tabbatar da ka kulle ƙofa da 'ya'yanka? A yau za ka fito titunan unguwanninmu da lungunanmu da saƙunanmu, ka ga yarinya 'yar shekara 3, 4 da sanyin safiya ta fito ba wando tumbur. A yi sallar isha'i yanzu nan, na tabbatar muku da in kun tashi a lungunanmu za ku gansu. Yara ƙanana an sako su waje da duk hujjar da ake. Idan ma kai a lokacinka ana irin wannan wasan a kai dare, to lokacinka ba irin wannan lokacin ba ne. A wancan lokacin sai kai irin wannan wasan ka sha, amma a yanzu yaro in yi ba zai sha ba.
Ko zai a ɗauke shi a siyar, ko a lalata shi, ko ya koma shan ƙwaya. Kai duk lokacin ka babu wannan ƙalubalen, sai ka kwana a waje ma ƙila ba wanda ya kama ka. Wani abokina yake bani labari, ya ce ai yaran zamani ba su mori yarinta ba. Na ce me? Na ce saboda me? Ya ce ba ka ganin gado ma yanzu an daina mai karkashi. Da mu muna yara idan ana wasa sai a ce ya shiga ƙarƙashin gado. Yanzu duk gadajen ma sun zauna ba su da karkashi, ba ƙarƙashin gadon da yaro zai shiga. To kowannen bai sai ya nuna maka duniyar ta canja ba. Gado an daina mai karkashi. A da kowane gida sai ka shiga gidan maƙotanku ka ci abinci ka kwana ka yi wanka, ko ba a yi maka wanka a dawo da kai gida ka yi bacci. Amma yanzu ba gidan maƙotanku ba, gidan ƙanin ubanka baka isa ka je kai wannan ba. A da maƙocin babanka ko wani babba a unguwarku in kai ba daidai ba sai ya zane ka, in ya ga baka je makaranta ba ya ma duka ya kai ka makaranta, ko ya bi ka gidanku ka yi ba daidai ba ka gudu ka shiga ƙarƙashin gadon uwarka, ya shiga har ɗakin, sallama kawai zai gaishe ta tana tsakar ɗaki tana wanke-wanke, ko kallonsa ba za ta yi ba. Ya shiga ɗakin ta, ya shiga ƙarƙashin gado, ya zaƙulo ka, ya zane ka, ya yi tafiya, ko in ba za ta ce ba. Idan babanka ya dawo ta gaya masa ai wane yau ya yi laifi, wane ma ya zo ya zane shi, babanka zai zo ya sallama ya ce na gode, Allah ya saka da alheri, wannan ya nuna ko bayan rayuwata za a kula min da su. Amma yanzu ƙaninka in ya daki ɗanka sai ya zama husuma. Wani wace irin al'umma ce? Kai irin haka aka yi maka tarbiyya? Kai za ka iya tuna mutum nawa ne suka dake ka kan ka zama mutum a unguwarku? Ƙaninka, ƙanin babanka, wan babanka, maƙocinku, wani babban ɗan unguwarku kayi ba daidai ba za ku je yawo ya koro ku gida. Kai kana wa 'yan unguwarku haka yara ƙannanka? Yanzu yara ne za su zo in suka dasa ƙwallo a unguwa su bugi wancan, su bugi wancan, iyayensu suna kallon su ba wanda zai musu magana. In kai kai ɗaya kai biyu sai a ce ka tsani yaran mutane. In barna suka yi maka kai magana sai a ce kai baka da haƙuri. Lokacin da suke barna fa ana ganin su kuma ba a hana su ba. Wannan ita ce fa rayuwar da muke. To don haka mu sani cewa ko muna ba wa 'ya'yanmu abinci, abinci ba shine kaɗai tarbiyya ba. Abinci ba shine kaɗai haƙƙin da Allah ya ɗora mana game da su ba. Kuma yana daga cikin abin da ke lalata yaro, in dai ba za a koya masa tarbiyya ba, in dai ba za a umarce shi da addini ba, to abu biyu ne yake lalata shi, ko dai gata ko kuma watsarwa. Akwai wanda zaka ga bai kula da tarbiyyarsu ba, bai kula da ɗawainiyarsu ba, za su lalace. Akwai wanda zaka ga ya kula da ɗawainiyarsu amma ba ruwansa da tarbiyyarsu. Sun yi sallah oho, ba su yi sallah ba oho, shi dai ai sun ci abinci, ai dai sallah ta zo an musu kayan sallah. To wannan ma lalata yaro yake. Kiwon jaki kake masa. Idan ya girma irin yadda wancan zai lalace haka zai lalace. In kuma naka wannan ya lalace sai ya fi maka mata kai sama da wancan. Domin shi wancan wanda ba a kula shi ba dan ya lalace ba mamaki, kai ko zaka zo kana kuka ka ce ba abin da ban masa ba amma ga abin da yayi. A'a, akwai abin da baka yi masa ba. Na sha gaya mana wani mutum ya zo ya samu Sayyidina Umar ya ce ba gatan da ban waɗana ba, amma yanzu gashi yunkuru yake zai dake ni, da mun fara magana sai hayayya koman. Mana ya sangarta shi. In abu ne ake yayi mai tsada zai siyo masa, in wata alawa ce a kai shi shan askirim can, a kai shi jin daɗi can, duk yayi masa wannan. Amma ya girma kuma ɗan yana iya nuna masa hannu. Sai Umar ya tambaye shi ya ce ka kai shi makarantar Qur'ani, ka koya masa Alƙur'ani, ka koya masa sallah? Sai ce a duk wannan dai kan ban masa ba. Ya ce to ai kiwon jaki kai masa, me kake so ya maka? Ai wannan irin tarbiyyar da kai masa kenan, kuma irin haka zai zama. Saboda shi jaki idan ya ci ya ƙoshi, in yayi tutsu ya kada mai shi, to na gode kenan. Da haka duk mutumin da kai masa tarbiyyar jaki, shi ma sai maka godiya irin tawa, irin ta jaki. Shi yaro ana gina jikinsa ne kuma ana gina mai hankalinsa, ba jiki kawai ake gina masa ba, ba jiki kawai ake gina masa ba. Da haka ka koya masa addini. Ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas yana yaro ƙarami amma yake gaya masa kalmomi manya wanda yau da yawan manya ba su san su ba. Ya gulam inni uallimuka kalimat ihfazillaha yahfazka. Uba nawa ne yanzu zai kira ɗansa ya ce kaiwa ne ka kiyaye kayan mutane, ka zama mai gaskiya? Kuma waɗannan kalmomin da da ake gaya wa yara su za ka ga sun mai da yaran wani abu in sun girma. Wani yaron Babansa ya taɓa jansa, ya riƙe hannunsa, ya ce kar ka ci amana, ka zama mai gaskiya. Wannan ta fi masa kai masa saukar Ƙur'ani da Attaura da Linjila. Duk lokacin da zai zalunci sai ya tuno wannan kalmar da babansa ya gaya masa: babana ya ce kar in zalunci, sai ya kiyaye. Babana ya ce in zama mai gaskiya, babana ya ce in yi kaza, mahaifiyata ta ce kar in ci amana. To waɗannan kalmomin da iyaye suke gaya wa 'ya'yansu suke shiga ransu, suna yi musu tasiri ba kaɗan ba wajen gyara rayuwarsu. In yarinya mace ce, uwa ta ce mata karki yadda ki sai da mutuncinki duk wahalar da zaki shiga, shikenan wannan kalmar ta fi a zo a karanta mata Ƙur'ani, tunda ita ta fi sanin uwarta akan Ƙur'anin. Uwarta ta ga ta haife ta, amma mai Ƙur'ani Allah labarinsa ta ji bata gan shi ba. Da imani ne yake sa ka gane Allah ya fi kowa girma. In baka da imanin, kai wanda ka gani kawai shine mai girma a wajenka. To su ƴaƴa farkon wanda suke gani mai girma a wajensu iyayensu. Daga baya ne in suka girma, suka yi hankali, suka yi imani, suke sanin Allah ne gaba da iyayensu. To amma iyayen sai ba sa wakiltar Allah wajen kula masa da amanar da ya ba su. Ka gaya wa ‘'ya'yanka su yi kaza. Shi yasa Allah bai ce ba ku yara ku yi sallah, sai ce iyaye ku sa su su yi sallah. Saboda me? Saboda su iyayen su ‘'ya'ya suka fi sani kafin Allah. Manzo Allah ya ce murru abna'akum bis salati wa hum abna'u sab'in, ku rinka umarta ƴaƴanku da su yi sallah suna ƴan shekara 7. A madadin annabi ya ce ku yara na ce ku rinka sallah, sai ce iyaye ku sa su, saboda shi ɗa amanar uba ne. Shi ubansa ya fi sani sama da wa? Sama da kowa. Uwarta ta fi sani sama da kowa. To in uwarta ta ce yi kaza, magana ta ƙare, bar kaza, magana ta ƙare. To iyayen ba sa faɗa. To wannan shine halin da muke ciki. Lallai idan iyaye ba su dawo cikin hayyacinsu ba, wallahi summa tallahi, kun ga 'ya'ya da mun tuntuni yara sun fara kashe iyaye. Me ya jawo wannan? Shine abin da yake faruwa. Ka wance kalar da tarbiyyarsa, ka yi watsi da shi, ka yi kaza, to zai tashi babu tausayin uba, babu wani jin kai na uba, ba wanda ya fi jin haushi a rayuwa sama da kai. Da haka idan Allah ya so ya saka masa, ko kuma Allah ya so ya azabtar da kai da mummunan aikinka, sai ya turo maka shi ya kashe ka, ko ya zama shine sanadiyar hawan jininka, ko ya zama shine sanadiyar kaza ɗinka. Yanzu ɗan kwanakin bayan can aka samu wani yaro ya kashe ubansa a nan cikin garin Kano. Da aka zo ana hira da shi, ya ce shi ƙaunarsa yake yi yasa ya kashe shi. Ƙaunarsa ya ce ƙwarai kuwa, ya ce ba an ce duk wanda ya shahada aljanna zai tafi ba, ya ce to so yake babansa ya tafi aljanna, shi yasa ya tura shi. Aka ce to me yasa kai baka tafi ba? Ƙwaya ce, ƙwaya ce. To wannan shine halin da muke ciki. Ko ka ci amanar Allah, ka ƙi ka kula da tarbiyyar yaron, yana ayyukan tada hankalin mutane da ta'addanci, kuma kana bashi mafaka, kana bashi mafaka, kana ɗaure masa gindi, yayi sata ya kawo gida a ɓoye masa, ya aje makami a gida an sani an gani, kuma in zai tafi aikin ta'addanci ya ɗauka ya fita da su daga gidan, ya tafi ya ta'addancin kuma ya dawo. In ya mace ce ta fita ta yi karuwanci, kuma ta zo da abubuwa masu tsada gida, kuma a karɓa a ci. Ba maganar daga ina ta samu, kai ka san ba shago ne da ita ba ko kanti a Sabon Gari ko a Sanga, jikinta ne kantinta, shi ta je ta bayar. Irin abin da yau za ka yi ta gani yara a social media, wannan ta kafe katotuwan mota ta ce saurayinta ne ya sai mata, wannan ta kafe katon gida saurayinta ne ya sai mata. Ina ubanta ya sai mata da wata hujja? Ku iyaye kuna ina? Ya sai mata gida na miliyan 50, gida na miliyan kaza, ya aure ta mana. Yau fa lalacewar mu ta kai fa akwai gidajen da fa in sallah ta zo wai zaka ga yara 'yan mata wai ana kawo musu ragon layya, wai budurwa wai saurayi ya kawo mata ragon layya, saboda tsabar iskanci, saboda tsabar rashin hankali. Ina hankalin iyaye ki? Ya kawo mata ragon layya, ya aure ta, in ya so su je su ci kanzo, shine rufin asirinka. Ko saboda lalacewa ka ji an ce wai saurayi ya ɗauki budurwa wai sun tafi Dubai shan alawa. Wani irin iyaye muke da su ne nan? Kuma waɗannan yaran fa duk da ake gina tarbiyyarsu akan haka, su ne fa iyaye a gobe. To waɗannan 'ya'ya kuke tsammanin za su haifa?
Ita an tafi da Dubai da ita shan alawa, to in ta haifi yarta, ita kuma ina za a je da ita? To Allah ya gani, ta malam ba ta wuce amin, in ji Bahaushe. Wa ma'alar rasuli illa al-balagh. Duk wanda ya mai kyau kansa, wanda bai bi kansa, kowa kabarinsa daban. Kuma wallahi wannan abin da ake faɗa ba labari ba ne, wallahi za ka gan shi. Ranar duk da mala'ikan mutuwa ya zo ya karɓi ranka, ranar za ka gane duk wannan abin da ake faɗa maka ba labari ba ne, gaskiya ne. Allah zai tutsiye ka sai ya tambaye ka wannan amanar da ya baka, amanar rayuwarka, amanar 'ya'yanka, amanar iyalanka, amanar dukiyarka, duk wata amana da Allah ya danka ta a hannunka, wallahi sai ya tambaye ka. Ubangiji ya ce fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'i amma kanu ya'malu. Na rantse da Ubangijinka sai na tambaye su duka akan abin da suka aikata. Ba wai mu ba, hatta annabawa Allah ya ce sai na tambaye su. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Zan tambayi manzannin da na aika, kuma zan tambayi su ma waɗanda na aika wa manzannin. Allah ya ce kuma sai na ba ku labari daki-daki akan abin da kuka aikata don ku san na sani. Domin duk abin da kuke yi kun yi shi ne a gaban idona, ina kallon ku. Alam ta'lam bi anna Allah yara? Ba ku san Allah yana kallon ku ba? Da haka ya kamata kada mu dogara da cewa zamani zamani, mu mu ne zamani, mutum shine zamani. Nu'ibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana. Kowa ya ɗebo shirginsa sai ce ai zamani. Kai ne zamanin. Gurɓacewarka ita ta gurɓata zamani, amma ba wani abu zamani koma bayan kai. Haka aibin namu ne ba na zamani ba ne ba. In mun yabi zamanin iyayenmu, su iyayen su ne abin yabo, ba kwanakin ba. Su suka yi aiki a cikinsu suka bar abin a yaba. To kai ma in kai naka sai Allah ya yaba maka. Kuma wannan gyaran daga ɗaiɗaikunmu zai faru, daga gidajenmu zai faru. Karka ce ai ɗan wane ma, wane ma ya saki ɗansa, ni ma barin saki na. Ina ruwanka da ɗan wani? Ɗan naka shine farkon tambayarka. Kai killace naka, shi ma ya killace nasa, mu ma mu killace namu, su ma su killace namu, su shikenan. Kula da tarbiyyar naka, shi ma ya kula da nasa, kai ma ka kula da naka, shikenan. Amma hujjar ai dan wane ma an sake shi, ai wane ma ya saki nasa, ai wane, wannan ba hujja bace ba. Ba hujja bace ko kaɗan a wajen Allah. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗauka alhakin wata. Kowa ya iya allansa ya wanke, kowa ya ci tuwon gidansu. Idan muka faro da haka da haka, to sai al'amuran musu gyaru. Ka kula da naka, ya kula da nasa, mun kula da namu, sun kula da nasu, sai kaga al'amura sun gyaru. Amma ya saki nasa, ka saki nasa, sun saki nasu, shikenan. Sannan kukan talauci da muke ta yi, kukan talauci ba hujja ba ne na muke yin abin da ya kamata. Duk wanda Allah ya ɗora masa ɗawainiya ya san zai iya, za ka iya gwargwadon abin da ya ɗora maka. Na sha faɗa ina nanatawa, yaran duk da muke ganin su akan titi ba sa zuwa makaranta ɗin nan a matsayin misali. Wani zai ce maka ba zai iya kai shi makarantar kuɗi ba, to ba ta gwamnati? Baka san har shugaban ƙasan da yake mulki a yau makarantar gwamnati ya ba, ba ta kuɗi ya ba? Duk wani babba yau da kake ji a ƙasar nan ba makarantar kuɗi ba, ta me yayi? Shi ilimi albarkarsa ne ba wai yawansa ba. A yi shi ne ya fi a ce me ba a yi. Idan ka ce ba ka da kuɗin da za ka ɗinka musu yunifin su tafi makarantar gwamnati, ba makarantar toka ta allo wadda sai ka ga dama ma za ka ba da ₦5 a ƙarshen wata. Da ne ake kuɗin Laraba, yanzu ma ba a ba da kuɗin Laraba. Munan duk product ɗinta ne, makarantar allo muka yi. Amma abin da ake cewa shine ka yi ka bar, in kai ka bar wa Allah cikon. Amma ka ce ba za ka yi ba, kai saranda, ɗanka baya boko, baya arabi, baya ta kuɗi, baya ta gwamnati, baya ta toka, kawai shi yawo yake a titi, kuma ka ce za ka ga abu mai kyau? Ba za ka taɓa ganin abu mai kyau ba. Za ka taɓa ganin abu mai kyau ba. In talauci ne, a da aka fi talauci. Iyayenmu a da sun fi talauci, amma suka yi rayuwa ta daidai yanayinsu.
Kuma sai suka yi nasara, sai suka yi nasara. To amma mu yau abin da za mu iya ɗin mun ƙi mu yi, muna jiran mu yi wanda ba za mu iya ba, kuma ba mu iyan ba. To ya za mu iya? Rayuwa za ta yi da haka? Rayuwa ba za ta taɓa yiwa da haka ba. Kuma kar mu tsammanin cewa Allah zai turo mala'iku ne daga sama su gyara mana. Ba mala'ikan da zai zo gyara gidanka, ba gidansa ba ne, gidanka ne. A duniya Allah bai da ɗa, ballantana in ɗan wani ya lalace a ce ɗan Allah ne ya lalace. Allah bai da ɗa. A duniya Allah bai da surukai, bai haifa ba, ba a haife shi ba, ballantana a ce za a yi masa gori surukansa sun yi abin kunya ko shi. A'a, duk wanda ka gani a duniya bawansa ne. Duk wanda ya mai kyau ya ga mai kyau, duk wanda ya ƙi mai kyau shi ta ƙarewa. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ubangiji ya ce wanda ya nagar kansa, wanda ya ƙi kansa, mu ba ma zaluntar bayi. So da haka mu daure mu yi abin da muke iyawa, mu bar wa Allah nasa. Amma zara ido da watsar da 'ya'yanmu da muke a tituna da halin ko in kula ta fuskar tarbiyya, to in an ci gaba da haka 'ya'yanka ne za su zama ajalinka, ko directly ko indirectly. Kamar yadda wasu tuni sun fara girba irin wannan sharrin. Ɗansa shine ajalinsa, domin sanadiyarsa ya samu hawan jini, haka ya ɗora shi akan hanyar lahira. Kai ka kawo shi, shi kuma ya yi sanadiyar tafiyarka saboda sakacinka. Ɗansa ne sanadiyar zuwansa kurkuku, ɗansa ne ya ja masa kaza, ɗansa ne ya taɓa kai shi police station, a rigimar ɗan ya taɓa zuwa police station. To duk ba wannan ba, wani lokaci sai ka ga wani a hakan kuma yana ɗaurewa ɗan gindi, yana ɗaurewa ɗan gindi. Akwai wani yaro da ya taɓa yin rashin gaskiya, muka je police station, aka kirawo babansa. Baban yake cewa kullum sai ne masa nasiha da safe, wane ka kiyaye abin mutane, wane ka kiyaye abin mutane. Yace yanzu maganar da nake maka ranka ya daɗe, yake gaya wa DPO, yanzu ina biyan wasu kuɗi da bai gama ban gama biya ba wanda ya ci. Yace da haka ku ɗaure shi, ba ruwana, daga yau ma ni ba ni ba shi. To ba yayi wa kansa adalci ba? Amma saboda kai ma uban zamani ne, yau ya ɓaro rigimar kaza ka shigan masa, gobe ya ɓaro rigimar kaza ka shigan masa, kuma ya girma ya balaga, to yaushe zai gane annabi ya faku ne shi? Mana har yanzu baka yaye shi ba fa, shan nono yake a tsaye. Allah ya kiyaye, Allah ya mana maganin duk abin da ya fi ƙarfin mu. Da haka iyaye su ciyar da yayansu, su ilmantar da su, su kula da tarbiyyar su, haƙƙi ne da Allah ya ɗora musu, kuma Allah zai tambaye su. Mai tambaya ta gaba kuma ta ƙarshe ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Ya ce tambaya a nan ita ce, na kasance a duk lokacin da nake roƙon Allah kada ya jarabce ni da wani abu, to wallahi malam sai na ga Allah ya jarabce ni da wannan abun. Shine nake so dan Allah malam a wayar min da kai akan haka. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, amin. Wassalamu alaikum, nagode. To shi ka'idar Allah yadda ka zace shi haka yake. Kullun sa abin kake a ranka zai same ka, to shikenan sai abin ya same ka. Ina fata an gane. Shi Allah yana mu'amalantar bayi ne da zukatansu. Idan kullun zuciyarka alheri take hangowa, to alherin Allah zai ta baka. Amma idan zuciyarka tana hararo sharri, to sharrin ne zai rinka cimma. Da haka asali ma tukuna kai ka je ka wanke zuciyarka, ka daina yin kifaffen tunani, ka rinka yin tunani daidai. Kullum ka rinka zata wa Allah alkhairi. Bari in baka misali a taƙaice yadda kila zaka fahimta. Yanzu kawai sai zuciyarka ta raya maka gobe za ka yi tuntuɓe, to za ka yi tuntuɓa. Me ya kai ka tunanin ma za ka yi tuntuɓe? Kai ina ruwanka da tuntuɓe? Amma tun da ka tunano gobe za ka yi tuntuɓe, sai ka yi tuntuɓe. To kaga tunaninka ne ya jawo maka. Bahaushe ya ce zakara garin tone-tone yake tono wuƙar yanka shi. Kwata-kwata me ya kawo tunanin ma gobe kai za a yi wata asara? Da Allah dai mana wannan magana, mu babu ita a lissafin mu. Wannan shine maganar gaskiya. Ana inda zanni abdi wa ana ma'ahu. Ubangiji ya ce ni ina inda bawa na ya zace ni kuma ina tare da shi. Da haka shi Allah ya ne maka abin da ka zuriya masa ne, abin da kake so, abin da ka zata masa, shi zai maka.
Idan ka zaci alheri, Allah zai ma alheri. In ka zaci sharri, Allah zai maka sharri. Amma kawai kai ka ɗauka a rayuwarka kawai alheri kake gani, alheri kake fata, ba ruwanka da wani sharri, tare da kana yin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, wanda duk addu'a a cikinta zaka ga akwai roƙon alkhairi da kuma neman tsari daga me? Sharri. To ka tafi a haka. Amma dama in dai zaka zaci sharri, to sharrin sa ya same ka. Bari in baka misali yadda zaka gane. Wani na taɓa jin yana bada labari, wani mutum ne ya je Turai aka yi masa aiki, lafiya lau aka yi masa aikinsa, ya dawo ya warke. Kawai an zo duba shi, irin masu zuwa dubiyan nan, sai wani yake ba shi labari ya ce, kaga yanzu kai ka je Turai an maka aikin ka lafiya lau, yuwana shi kwa da aka yi masa aikin a asibiti kaza, ya faɗi sunan wani asibiti, ya ce ka san me, sai suka manta masa da wukar a ciki. Wannan gaya masa da cewa an manta masa da wuka a ciki, kawai shi ma sai ya riya a zuciyarsa shi ma an manta masa da wuka a ciki. Wallahi tun daga nan kawai wajen sai ya fara masa zafi. Aka ce yana tafiya sa fa normal, amma a hankali zuciyarsa da yake ta riƙe abin, kawai ya fara jin ciki yana zafi, har ya koma fa yana riƙe ciki, mutum ya fara ramewa. Ba a samu kansa ba sai da aka je aka daɗa farka shi, aka tabbatar masa ba komai, aka ɗinka shi. Kaga zuciya ita haka take. Shi yasa cikin darasinmu na yau, faɗan alheri da fatan alheri. Amma matuƙar za ka faɗi sharri ko ka tunanin sharri, to sai sharrin ya cin maka. Ga misali na biyu, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana faɗan mafarki? Saboda shi mafarki shu'umanci ne da shi. Duk mutumin da ya mafarki ya zo ya faɗa, to sai mafarkin ya kama shi. Ƙaramin misali, Annabi Yusuf: "Inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Sai babansa ya ce me? "Ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, inna shaytana lil insani aduwwun mubin." Babansa ya ce kar ka gaya wa ƴan uwanka wannan mafarkin naka, za su yi maka makirci. To amma Yusuf ya riga ya yi sabar da baka, ya gaya wa baban. Ita magana in ta fito daga zuciya ta je wajen mutum ɗaya, to fa magana sirri ya ƙare. Duk sirrin da ya wuce zuciyarka ba sirri ba ne. Sai ga abin da yake tsoron ya same shi, ƴan uwansa sun masa makirci. To wannan ma wai dan bai gaya musu ba, inda ya gaya musu da makircin sa ya fi haka. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafarki shi'umi ne. Idan ka faɗe shi, in na sharri ne ma sai ya cimma, in na alheri ne ma sai kama ka. Shi yasa duka biyun aka ce ka kiyayi faɗar su. In na sharri ne, akwai addu'o'in da ake yi dan Allah ya tsare ka, kuma kar ka gaya wa kowa, ka ja bakin ka kai shiru. Manzo Allah ce in dai kai wannan addu'ar kuma ka rufe bakinka, ba abin da zai same ka. Amma in ka kuskura ka faɗa wa wani, to sharrin sai ya biyo ka in na sharri ne. In kuma na alkhairi ne, to sai an maka hasada abin ya ki faruwa, ya lalace. Da haka dai kullum mu zamo masu wankakkiyar zuciya, masu kallo da kyakkyawan madubi, masu kyakkyawan zato ga Allah. Kada mu zama masu mummunan zato ga Allah, masu mummunan tunani. Da haka in dai za ka yi mummunan tunani, to wannan mummunan tunanin shi zai zo ya cin maka. In dai za ka yi mummunan zato, to wannan mummunan zaton sai ya cin maka. Ba daga Allah ba ne, daga kai ne. Da haka da kace kullum abin da baka so ka roki Allah ya tsare ka, kai jarabce ka, sai ya jarabce ka, to ai ka riga ka sa abin a rai, ka sa abin a rai. Amma da kwata-kwata ma baya ranka, kuma kai zaton alheri kai wa Allah, ba yadda za a yi sharri ya same ka. Ina fata an gane. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.